Atiku Abubakar na kan gaba a jihohin Gombe da kuma jihar Osun da ke kudancin Najeriya. Alƙaluman da ke fitowa daga jihohin Gombe da kuma jihar Osun sun nuna cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ne kan gaba. Bayanan da ke fitowa daga Osun sun nuna cewa Atiku na kan gaba ne bayan kammala tattara sakamakon zaɓen jihar, inda ya samu nasara a ƙananan hukumomi 20 daga cikin 30 na jihar. Jihar dai na shiyar kudu maso yammacin ƙasar, shiyar da ake kallo a matsayin shiyar ɗan takarar jam'iyyar APC mai mulki Bola Ahmed Tinubu. A jihar Gombe da ke arewa maso gabashin ƙasar, bayanan farko da ke fitowa sun nuna cewa jam'iyyar PDP ce kan gaba a zaɓen shugaban ƙasa na 'yan majalisar dokoki. Sakamakon wani jami'an tattara sakamakon zaɓe suka bayyana ya nuna yawan ƙuri'un da kowace jam'iyya ta samu. Ga wasu daga bayanan da muka samu kawo yanzu daga zaɓen jihar Gombe. A ƙaramar hukumar Shongom, APC ta samu ƙuri'a 7,525, yayin da PDP kuma ta samu ƙuri'a 13,520. Inda NNPP ta samu ƙuri'a 256, yayin da Labour Party ta samu ƙuri'a 2,579. Ƙaramar hukumar Balanga, APC ta samu ƙuri'a 11,715, yayin da PDP ta samu ƙuri'a 23,326. NNPP kuma na da ƙuri'a 405, yayin da kuma Labour Party tana da ƙuri'a 3,760. A ƙaramar hukumar Nafada, APC tana da ƙuri'a 8,242, yayin da PDP kuma take da ƙuri'a 12,339. NNPP na da ƙuri'a 344, yayin da kuma Labour Party take da ƙuri'a 7. Ƙaramar hukumar Funakaye, APC tana da ƙuri'a 12,672, yayin da PDP ke da ƙuri'a 25,384. NNPP na da ƙuri'a 767, yayin da Labour Party take da ƙuri'a 320. A ɓangaren zaɓen 'yan majalisar dattijai ma, babban jami'in tattara sakamakon zaɓe na mazaɓar Gombe ta Arewa ya bayyana sakamakon zaɓen. Dr. Muhammad Umar ya bayyana sakamakon kamar haka, inda ya ce jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 22,689, yayin da APC ta samu ƙuri'a 17,739. NNPP ta samu ƙuri'a 959, Labour Party ta samu ƙuri'a 70. Sakamakon da ya nuna cewa jam'iyyar PDP ce kan gaba. Jami'in ya kuma bayyana sakamakon zaɓen majalisar wakilai ta tarayya ta mazaɓar da suka haɗa da Kwami, Gombe, Funakaye kamar haka. PDP tana da ƙuri'a 21,327, inda kuma APC take da ƙuri'a 18,550, yayin da NNPP take da ƙuri'a 1,698, inda kuma Labour Party take da ƙuri'a 60.